Mutanen mu akwai kuskuren da muke aikatawa wanda kuma har yanzu ban ga mun hankalta akan wannan matsalar ba. Matsalan kuwa ita ce ta raba ƙuri'a, wanda wannan al'amarin yana kawo mana babban matsala a yankinmu. A arewa ina da yaƙinin da cewar za mu iya kafa dukkan gwamnatin da muke buƙata, iya yawan mu ya isa. Babu wata gwamnati da ba za mu iya kafa a wannan yankin ba, ko in ce a wannan ƙasar gaba ɗaya. To amma matsalar da ake samu shine a daidai lokacin da wannan lokacin yake zuwa kuma hankalinmu yana ƙara tafiya zuwa wani waje. Manya-manyan celebrities ɗinmu sun riga sun ta'allaka da kuɗaɗen da ake ba su, dole sai an ba su kuɗi tukuna suke yin talla. Ƙalubale na biyu shine malamai. A addini yana da matuƙar tasiri a yankinmu, wanda duk abin da ka ta'allaka shi da addini yana samun rinjaye fiye da komai da komai. Hakan yasa 'yan siyasa suke amfani da malamai a yankunanmu da kuma su wannan celebrities wanda su kuma suna amfani da ƙaunar da mutanenmu suke musu. A matsayinka na wanda kake bin wani malami ko kake bin wani ɗan fim ko wani mawaƙi wanda kake gani shine wanda zai iya jan hankalinka ka zaɓi mutumin da shi ya ce maka ka zaɓa. An wuce wannan lokacin da wani zai ce maka ga wanda za ka zaɓa kuma ka zaɓa. Kai ya kamata ka yi amfani da hankalinka da tunaninka da kuma ilimin da kake da shi ka zaɓi mutumin da kake gani shine zai taimake ka a yankinka. A yankunan mu, mu kaɗai ne muke fito da 'yan takarkaru wanda za ka ga 'yan takara sama da kala biyar ko huɗu. Kowace jam'iyya tana fitar da nata, kowace jam'iyya tana fitar da nata. Mun kasa hankalta da mu fitar da wanne ne guda ɗaya wanda ya kamata shi za mu bi kuma shi ya kamata mu zaɓa. A duk yanda nake son ɗan siyasa, ina son ƙasa ta fiye da yanda nake son sa. Don a tunanina ɗan siyasa mutum ne wanda idan na zaɓe shi zai iya canza jam'iyya a kowane irin lokaci ya koma inda ba can nake tunani ba. Saboda haka jam'iyya ba ta mulki, jam'iyya ba ta mulki, mutane su ne suke mulki. Mu ne ya kamata mu yi amfani da hankalin da muke da shi domin zaɓar waɗanda ya kamata su jagorance mu. Mu ajiye maganar ƙaunar fati a gefe, kowa ya manta da fatinsa, a ajiye maganar fati, a fitar da ɗan takara guda ɗaya. Tsayar da ɗan takara guda ɗaya shine kawai abin da zai taimaka mana wannan yankin namu ya kai gaci ko mu kai gaci. Amma matuƙar muka ce za mu dinga raba bin 'yan siyasa daban-daban, za ka bi wancan, zan bi wancan, kuma kowa da tasa kalan ƙaryar da zai zo maka. Wato ainihin mutane da yawa kawo yanzu sun fahimci me nake son cewa. A wannan yankin yanzu haka abubuwan da suke tafiya shine muna da jam'iyyar matasa, wanda jam'iyyar matasa ta kwashi mutane da yawa. Then akwai ɓangaren Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai na biyu akwai ɓangaren Atiku Abubakar, wato jam'iyyar PDP kenan. Akwai Abba Major Al-Mustapha wanda ban san fatin sa ba, magana ta domin Allah kenan. Amma mutane da yawa suna son sa kuma ya kwashi matasa ana da wannan tafiya. Then akwai ɓangaren APC, wato ta Bola Ahmed Tinubu. Wannan jam'iyya, wannan tafiya ta Bola Ahmed Tinubu ita ce tafiya mafi ƙarfi a dukkan tafiyar da ake yi a yanzu haka halin da ake ciki. Wannan mutumin da kuke gani shi yake da gwamnati, sannan ko ba shi yake da gwamnati ba, a salon da yake ɗauka da kuma abubuwan da yake ɗauka, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ka da shi ba ƙaramin aiki ba ne. Dole sai mun tsayi tsakin daka. Duk wanda baya son gwamnatin APC ta ci gaba da mulki a 2027, dole ne sai ya dawo daga rakiyar duk wata rakiya da yake yi. Ka ɗauki ƙasar fiye da yadda kake son komai a wannan yankin. Ka ɗauka ƙasarka ta fi jam'iyya muhimmanci. Ka ɗauka ƙasar ta fi duk wani ɗan siyasa da kake bi muhimmanci. Domin mu dawo mu yi tafiya guda ɗaya. Matasa, ban nuna ra'ayi akan jam'iyyar matasa ba, ko ra'ayi akan tafiyar Atiku Abubakar, ko ra'ayi akan APC, ko ra'ayi akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko Major Al-Mustapha. Amma yana da kyau a fitar da tafiya guda ɗaya wacce muke ganin ita ce za ta kai mu gaci, ita ce za ta fitar da mu daga cikin abin da muke ciki. Duk wani ɗan siyasa aka zaɓo zai iya zuwa da nasa kuskuren ko kuma ya zo da tasa ƙaryar wacce ya mana kuma ya gagara cikawa. Amma yana da kyau mu fitar da guda ɗaya, sannan dole sai mun yi abin da tsari. A matsayinka na celebrity, kar ka karɓi kuɗin mutum kai masa talla. A matsayinka na malami, kar ka karɓi kuɗin mutum kai masa talla. Akwai abin da ya kamata mu yi shine, za ku iya tafiya a matsayinku na group, ku je as group, ƙungiya, ku je ku samu ɗan takara. Mu ne group, mu ne ƙungiya kaza, mu ne mawallafan kaza, za mu goya maka baya kai nasara. Idan ka yi nasara, mu kuma ga abubuwan da muke buƙata ka yi mana, wanda za ku yi ne kamar agreements za ku yi, su tabbatar muku da cewar ga abin da kuke buƙata yi muku, shi kuma ya amsa da ce muku lalle zai yi muku.
Idan ya nasara bai muku ba, ko kotun ƙarshen duniya za ku iya kai shi. Amma idan kuka karɓi kuɗinsa kuka yi masa talla, ku faɗa min da wani bakin za ku yi masa magana idan bai muku aiki ba? Ba ku da wannan bakin, ba ku da wani bakin da za ku kalubalance shi da shi, saboda daman can kuɗi ya biya ku, kuma kuɗinsa shi ya masa aiki. Saboda haka ya kamata mu gyara ɓangaren mu na gwagwarmaya. Idan ba a gyara wannan ɓangarorin ba, babu wata nasara dangance da tafiyar mu. Ya kamata mu gyara a wannan ɓangaren. Dan Allah malamai, ku ba mu haɗin kai. Dan Allah 'yan siyasa, ku ba mu haɗin kai. Dattijai, ku ba mu haɗin kai dan Allah. Dan Allah matasa kuma ku ba mu haɗin kai. Yana da kyau mu samu haɗin kan kowa da kowa a wannan al'amari. Tafiya guda ɗaya, ɗan takara guda ɗaya, fati guda ɗaya a wannan yankin namu shine kaɗai zai iya taimakon mu don ganin mai nasara a wannan yankin. Matuƙar aka yi wani kuskuren da ba haka ba, wallahi tallahi nake gaya muku, a cikin bala'in da muke ciki, a cikinsa za mu dawo. Idan za ku duba, abubuwa uku zuwa huɗu ne ake mana kamfen da shi a duk lokacin da tenuwa ta zo ƙarshe. Na farko, aka yi mana kamfen da hanya. Na biyu, tsaro, lafiya da kuma ilimi da kuma wuta. Faɗa min duk cikinsu yanzu wanne aka samu? Ko ɗaya ba a samu, ko ɗaya ba a samu ba. Tun muna ƙananan yara wannan su ne abubuwan da ake mana kamfen da su, kuma babu guda ɗaya da aka cika mana har yanzu. Babu ɗaya da za mu ce yau an kawo ƙarshensa a wannan yankin, babu ko guda ɗaya, babu. To yanzu ma mun ajiye wancan ɗin, magana ake akan tsaro, abin da mutane za su ci shine ya zame wa talaka bala'i yanzu. Tsaro, abinci, iya wannan yanzu shi ake magana akai. Maganar lafiya, ilimi da sauransu duk ma an haƙura. Kun ga haka wuta aka ɗauke. Kun gani ko? Allah ya samu dace. Allah ya mana maganin matsalolin mu. Allah ya zama mana wannan ƙasar tamu lafiya. Allah ya shirye 'yan siyasar mu.